Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. 'Yan bindiga na ci gaba da muzanta al'umma yayin da za mu kawo muku cikakken rahoton da ke nuna yadda 'yan bindiga suka kai wani mummunan farmaki na ta'addanci. Amma kafin kawo muku cikakken yadda abin yake, jama'a, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da haƙiƙanin abin da yake faruwa. Da ɗumi-ɗuminsa, an rasa rayuka bayan da 'yan bindiga suka kai wani harin ta'addanci. Wasu miyagun 'yan ta'adda sun kai hari ne a ƙauyen Nawfia da ke cikin ƙaramar hukumar Njikoka na jihar Anambra. 'Yan bindigan a yayin harin da suka kai sun hallaka mutum biyar waɗanda ba su san hawa ba, ba su san sauka ba. Shugaban ƙauyen ya yi kira ga 'yan sanda da su gudanar da bincike domin zaƙulo miyagun da suka yi wannan aika-aika. 'Yan bindigan sun jefa mutanen ƙauyen ne da ke ƙaramar hukumar Njikoka ta jihar Anambra cikin jimami bayan sun hallaka mutane biyar. Miyagun 'yan bindigan sun kashe mutane ne a ranar 6 ga watan Oktoban shekarar 2024. A cikin wata sanarwa a ranar Talata, shugaban ƙauyen mai suna Daniel Okoye ya yi kira ga 'yan sanda da su gudanar da cikakken bincike kan kisan wanda ya ɗaga musu hankula, cewar kamar yadda rahoton jaridar The Punch ya rawaito. Tun da farko dai 'yan sanda sun bayyana cewa kisan ya auku ne a sakamakon faɗan 'yan daba da ake yi tsakanin wasu ƙungiyoyi, sai dai Daniel Okoye ya haƙiƙance cewa babu wata hujjar cewa kisan ya auku ne sakamakon faɗan daba da aka yi. Ya buƙaci 'yan sandan kada su yi saurin yanke hukunci ba tare da ƙwararan hujjoji ba, kamar yadda rahoton jaridar Vanguard ya tabbatar. Jama'a, duka-duka a nan labaran namu ya zo ƙarshe. Jama'a, don Allah ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu mai albarka. Ku yi mana comment, ku faɗi ra'ayinku dangane da al'amuran da ke faruwa a ƙasa ta Najeriya. Muna godiya.